Go, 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 go. Wannan line.
Jami'an hukumar ta Hizba a jihar Katsina sun kwashe kusan wata guda suna samun horon wanda zai taimaka musu wajen gudanar da aikinsu, musamman yadda suke fuskantar barazana daga masu laifi idan sun tunkare su.
Mun gayyato dukkanin ɓangarorin jami'an tsaro wanda suka zo wurin suka bayar da lakca, kamar jami'an tsaro na DSS sun zo sun yi lakca, jami'an tsaro na 'yan sanda sun zo sun yi lakca, jami'an tsaro na Road Safety sun zo sun yi lakca, sannan jami'an tsaro na su civil defense, dama makarantar su ce, sun zo su ma sun yi lakca, da sauran jami'ai dai waɗanda suke ɓangarorin tsaro na da ke zaune a jihar Katsina na wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Matasan da aka hora aikin Hizbar sun ƙunshi ɗariƙu iri daban-daban a jihar Katsina, ganin kowane ɓangaren ɗariƙa ana samun masu aikata laifuka.
Akwai daga cikinsu aka ɗauki wani percentage aka ba wa Izala wanda suka kawo, akwai wani percentage da aka ɗauka aka ba wa 'yan ɗariƙa na Tijjaniya Munazzama kenan, akwai wanda kuma aka ba wa Fityanul Islam, akwai wanda aka ba su suma percentage na 'yan Shi'a, su ma sun kawo jami'ansu wanda mun yi aiki tare da su kuma ana fafatawa tare. Sannan akwai Ƙur'aniyun wanda suke da'awar Ƙur'ani zalla, su ma sun kawo mutanensu, mun haɗa wurin yin wannan training ɗin da samar da ainihin jami'an Hizba a wannan jiha tamu ta Katsina. Horon ya shafi hada mata, an ba wa mata su ma dama su zo a dama da su, saboda babu shakka a cikin taɓarɓarewar tarbiyyar akwai ɓangaren da na mata ne.
A baya dai an sha zargin jami'an hukumar Hizba a jihar Katsina da wuce makaɗi da rawa.
Za mu yi aiki tsakaninmu da Allah, kuma za mu yi aiki insha Allahu ta'ala ba tare da mun ci mutuncin kowa ba.
In Allah ya yarda, mun yi alkawali kuma mun ɗauka cewa za mu yi aiki daidai bakin gwalgwadonmu yadda ya kamata, kasantuwar cewa mun samu training da horo yadda ya kamata.
Aikin waɗannan matasa da aka hora aikin Hizba a jihar Katsina shine kawar da duk wani abu da ya saba ma addini da kuma al'adar al'ummar jihar, a cewar shugabannin hukumar.